بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم. لقد كان لكم فيهم أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر، ومن يتول فإن الله هو الغني الحميد. عسى الله أن يجعل بينكم وبين الذين عاديتم منهم مودة، والله قدير، والله غفور رحيم. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد أفضل خلق الله وأشرف خلق الله، وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان. وبعد، إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. سددنا يا رب العالمين. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. To, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkan mu da azumi yau da saduwan yau. Ubangiji Maɗaukakin Sarki bayan ya bayyana mana cikin wannan littafinsa mai tsarki Alkur'ani mai girma, ya bayyana mana cewa wato wasu daga cikin bayinsa ya shiryar da su su bi sawun Sayyidina Ibrahim alaihi salam da waɗanda suka bi shi, wato jama'ar da suka bi shi. Wannan dalilinsa dama idan wasu sun musulunta, za a samu daga dangunansu kuma dangoginsu akwai waɗanda ba za su musulunta ba. Sai ka samu cikin waɗanda sun musulunta ɗin wasu zukatansu suna bin ‘yan uwansu waɗanda ba su musulunta ba. To shi ne a nan aka nuna musu, a'a, kada mutum ya bi jama'a ya ce shi yana bin rirbin jama'a ba tare da wani bambantawa ba. Ya zauna a kan gaskiyan da aka tabbatar da shi a kansa, cewa ya zama mutane su zama kamar al'ummar Sayyidina Ibrahim alaihi salam, wanda shi ne shugabansu kuma shi ne abun koyi gare su, su bi su yayin da suka gaya ma jama'arsu duka, wato mun rabu da ku, ba abin da ya haɗa mu da ku tun da kun kafirce kuna bautawa gunki, kamar yadda dai abin da ya faɗa a nan cikin wannan aya, qad kanat lakum, haƙiƙa ta kasance a gare ku uswa, wato abun koyi, ya kasance gare ku abun koyi, wato cikin Annabi Ibrahim alayhi salam, ma'ana cikin tafarkin Annabi Ibrahim alayhi salam, walladina ma'ahu, da waɗanda sun kasance tare da shi. Idh qalu liqaumihim, yayin da suka gaya jama'ar su, inna bura'a'u minkum, mu dai wato mun kuɓuta da gare ku, mun fita daga sha'aninku, wa mimma ta'buduna min dunillahi, mun rabu da waɗanda kuke bauta musu maimakon Allah, wato gumaka kenan. Kafarna bikum, mun kafirce da ku, wa ba da bainana wa bainakum al'adawatu wal baghda'u, ƙiyayya da kuma kulli a zuciya ya kasance a tsakaninmu da ku saboda kafirce da kuka yi da Allah da kuma bin ku ga gumaka. Abadan hatta tu'minu billahi wahda, sai dai kun yi imani da Allah shi kadai, shine mahalicci, shine majibinci, shine mai girma, shine wanda ya cancanci a bauta, shine ma'abocin duk abin da aka yi na girmamawa. In kun yarda cewa Allah kadai shine Ubangijinku, To shikenan, mu da ku za mu sulhu. Illa qawla Ibrahim li abihi, wato ba za sayyidina Ibrahim ana bin sa kan abin da ya zo, banda abin da ya faɗa game da baban shi. La astaghfiranna laka wa ma amliku laka min Allah min shay. Zan nemi gafara daga Allah zuwa gare ka, amma bana lamince maka da komai, don ban mallaki komai wa cikin ikon Allah ba. Saboda haka roƙo zan yi masa, in ya yarda ya gafarta maka, in bai yarda ba kuma shikenan, ba abin da zai faru. Rabb shine yana ce la astaghfiranna wa amliku laka min Allah min shay, rabbana alayka tawakkalna, ya Ubangiji, gare ka mun yi tawakkuli, wa ilaika anabna, gare ka za mu mun koma, wa ilaika almasir, makomanmu na haƙiƙa kuma gare ka. Wato gare ka mun yi tawakkuli, kai ne kaɗai mun, wato mun sa lamarinmu a hannunsa. Wa ilaika anabna, kuma mun tuba gare ka, wa ilaika, kuma makomanmu bayan mutuwa gare ka. Rabbana, ya Ubangiji mu, la taj'alna fitnatan lillazina kafaru, ya Ubangiji, kar ka sanya mu a cikin wato fitinar da ta gabata game da kafirai. Fitnatan lillazina kafaru, kar ka aje mu abun gwajin azaba da kafirai, ma'ana dai ka kuɓutar da mu daga sharrin kafirai. Waghfir lana, kuma ka gafarta mana tunanin da da muka yi cewa mu da su ɗaya ne ɗin. Rabbana innaka antal azizul Hakim, ya Ubangijinmu, kai ne mabuwayi, kai ne mai hikima. Laqad kana lakum fihim uswatun hasana, haƙiƙa wato Annabi Ibrahim da waɗanda suke tare da shi ɗin nan akwai abun koyi na sosai mai kyau gare ku a cikinsu. Liman kana, ga kuma mutumin da yana fatan wato Allah ya ba shi lahira, ko ya girmama shi, ko ya gafarta masa gobe a lahira. Liman kana yardu Allah wal yawmal akhir, mutumin da yana fatan ya samu yardar Allah kuma ya samu sa'ada gobe a lahira. Wa man yatawalla, duk mutumin da ya ja baya, ya koma baya, fa inna Allah, ya sani cewa Allah huwal ganiyu, Allah shine mawadaci. Sayyidina Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu yana ce wato Allah alghaniyu ɗin nan ma'ana shine mawadaci ga zatinsa, ba sai an haɗa shi da wani abu, dama wadatacce ne, ba buƙatan ƙarin komai. Alhamid kuma shine abun godewa, shine abun da za a gode masa, ma'ana dai godiya ta tabbata ga gare shi, ba sai mutane sun yi masa ba. Wadata ta tabbata gare shi, sai wani ya taimake shi ba, shi Ubangiji maɗaukakin sa. Qad kana lakum iswatun hasanatun fi Ibrahim wallazina ma'ahu, zuwa ƙarshe. To can bayan wannan ya tabbata, Allah Ubangiji ya sanya wasu daga cikin musulmi lokacin da aka shiga musulunci kuma aka ƙaura an zo Madina, yawancin kafirai sun zauna a Makka, musulmi kuma suna nan Madina. Wasu iyayensu suna Makka, kafirai ne. Wasu 'yan uwansu suna nan Makka, kafirai ne. Wasu abokansu da masoyansu da abokan hulɗarsu suna Makka, kafirai ne. To kullum zuciyarsu a ɓace. Amma da suka ji labarin Annabi Ibrahim da babansa, la astaghfiranna laka wa ma amliku laka min Allah min shay, rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka al-masir, sai suka koma kan suna neman gafara gare su. Ya Allah, ka gafarta ma wane. Ya Allah, babana yana Makka, ka gafarta mishi. Mamana tana Makka, ka gafarta mata. Yan uwana suna Makka, ka gafarta musu. Wato wannan suna yi saboda dai ba wani hani ya zo. Sai Allah Tabaraka wa Ta'ala daga baya ya hana wannan, ya nuna, ya yi wa Sayyidina Ibrahim alayhi salam din ma wato bayani cewa ai ba zai yiwu ka nemo gafara ga babanka, ga halinsa. Wane zai tuna mana? Ma kana istighfaru Ibrahim li abihi.
وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا عن موعدة وعدها إياه.
To Allah Ubangiji yana bayyana mana cewa Annabi Ibrahim alayhi salam neman gafara da ya yi ma abin nan, ya yi ma babansa ɗin ma ba don komai, don wani wa'adi ne ya ɗau ma babansa, amma kuma Allah nuna masa ba haka ba ne.
فلما تبين له.
To da ya zo ya gane cewa shi babansa aduwwun lillahi, wato kafiri ne, tabarra'a min, inna Ibrahim la'awwahun halim. Wato da ya gane cewa shi baban shi ɗin ga halin da yake ciki, sai ya bar shi. Wato kun gane ko? Ma kana lin nabiyyi wal ladina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walau kanu uli qurba, ko da sun kasance makusanta gare su, min ba'di ma tabayyana lahum, Annahum ashabul jahim, bayan su ya tabbata a gare su waɗannan ma'abota wutan jahim ne. Wa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi illa an maw'idatin wa'adaha iyya, wato saboda wa'adi ne kurum dama yana masa istighfari. Falamma tabayyana lahu, da ya bayyana a gare shi, wato Allah ya bayyana masa cewa shi wannan dan wuta ne, tabarra'a minhu, ya nemi Allah ya tsare tsakanin shi da shi, ya raba shi da shi. Inna Ibrahim la'awwahun halim. Sayyidina Ibrahim alaihi salam mutum ne mai yawan wato komawa ga Allah da zuciyarsa da lamarinsa duk gaba ɗaya, mai yawan haƙuri, wato ya dage ya tsaya akan abin da iyakan da Allah ya shar'anta masa. Hakanan mu kuma Allah ya nuna mana cewa muna da abun koyi sosai cikin sunnar Annabi Ibrahim alaihi salam da waɗanda sun kasance tare da shi yayin da suka gaya wa mutanensu, mu fa mun kuɓuce muku, ba ruwanmu da ku, kuma mun kafirce da ku da abin da kuke bauta, don kuna bauta wani Allah, mu ko ba ma tare da duk wani mai bauta wani Allah. To sahaban nan da suke neman gafara ga jama'ar su, Annabi da ya karanta musu wannan aya, gaba ɗaya Allah ya ɗebe kewa da abubuwan da suke ji a ransu ɗin nan, duk Allah ya ɗebe, ya komar da su kan tsantsar imani ko haƙiƙanin imani, banda Allah ba wanda suke so.
عسى الله أن يجعل بينكم وبين الذين عاديتم منهم مودة.
Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yana Madina, sa'an nan kuma dukan sahabai wato suna nan tare da shi bayan wato an hijira kenan. Sai Sayyidatuna wato Asma'u bint Abubakar, uwarta Qutaila bint Abdul Uzza, ita Sayyidina Abubakar ya sake ta tun zamanin jahiliya, saboda haka ba sa tare. To da amma da Annabi, da Sayyidina Abubakar ya zo Madina, kuma an zauna, ta zauna can Makka har wajen shekaru 6 ko kuma shekara na 7 lokacin da aka yi Hudaybiya. To da aka yi sulhu na Hudaybiya, aka samu cewa an sa shekaru da dama, waɗanda shekaru wajen 7 za a yi, za a zauna lafiya, ba wata ba faɗa kaza. Ta samu dama sai ta zo ziyara wurin ‘yarta Asma'u bintu Abubakar. Asma'u da ita da uwarta ta zo mata da hadiya, ta kawo mata abin wuya, ta kawo mata wasu abubuwa kamar cuku da menene, abubuwa dai na abinci. To ta kasa karɓar wannan hadiya da gare ta, kuma ta kasa sa ta a cikin ɗakinta, ta ajiye ta a rumfa a waje. Sai ta je wurin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ta ce masa, ya Manzo Allah, mamata ko uwata ta zo min ziyara, kuma na ga innaha raghiba, na ga kamar tana buƙata, wato ta zo ta nuna da alamar buƙata a gare ta, domin na ga kamar dai ta zo ne don neman a yi mishi mata alheri. Shin zan iya in karɓi kyautan da ta kawo mini, kuma in sa ta ɗaki na, kuma in kyautata mata gwargwadon abin da zan iya, ko dai yaya? Shine wato Aisha kuma tana nan a wurin. Shine Aisha mata ce ma Manzo Allah, uwarta fa, to suna zato Annabi zai hana. Sai Annabi ya ce mata, ki kyautata mata duk abin da kina iya yi, ki mata. Abin da ta kawo miki kuma ki karɓa, saboda muna fata bayan wannan shamaki da Allah ya sa, wato iyakoki da dokokin da ya sa tsakaninmu da mutanenmu waɗanda ba su musulunta ba, watakila sulhu ya zo daga bayan nan. Saboda haka ba komai, ku karɓe ta, ku kusantar da ita, ki yi mata duk abin da za ki yi mata na alheri, kuma ki raka ta ta tafi. Har yanzu bata musulunta ba, to shikenan, ki raka ta ta tafi. Shine Ubangiji yana ce a nan, asa Allahu an yaj'ala bainakum wa bainal ladzina adaitum minhum mawadda. Mai yiwuwa ne Allah Ubangiji wanda ya raba tsakaninku ko da danginku kafirai, wanda da an sanya tsakaninku adawa, watakila kusan nan Allah Ubangiji zai kasance, wato zai sanya tsakaninku soyayya da kuma abota. Wallahu qadir, Allah Ubangiji mai iko ne, yana da ikon yin haka kuma ya yi. Wallahu ghafurur rahim, Allah shine mai yawan gafara, mai majibinci, mai rahama. Shi zai yi muku wannan don ya to sauwaƙe muku wannan wuya na hukunci.
Sai ya koma kuma yana bayyana mana cewa la yanhakumullahu, Allah baya hana muku, baya hana ku daga, wato baya hana muku abota da waɗanda suka kafirta daga, wato da kafirai gaba ɗaya ma. La yanhakumullahu anil ladzina lam yuqatilu, wato Allah baya hana muku yin mu'amala da kafirin da shi bai yi faɗa da ku ba. Waɗanda ba su yi faɗa da ku ba cikin kafirai ko cikin wasu al'ummu, to ba abin da yake tsakaninku. Waɗanda ba su yaƙe ku cikin addini ba. Walam yukhrijukum min diyarikum, kuma ba su kore ku da gidajenku ko kuma garuruwanku ba. An tabarruhum, ku yi musu, ku kyautata musu. Waɗanda ba su yi muku haka ɗin ba, ko addini ya raba tsakaninku, zumunci bai raba tsakaninku ba. Don haka ku yi musu alherin da irin alherin da suke muku. Wa tuqsitu, Allah ba hana muku ku kyautata musu ko kuma ku yi musu wato taimakawa. Iqsati a nan ba adalci ake nufi ba. Iqsati ana nufin qisti ne daga abin da Allah ya baku rabo, ku ba su rabo daga cikin abin da Allah ya baku na alheri. An tabarruhum, ku kyautata musu, wa tuqsitu ilaihim, kuma ku gabatar musu da taimako na alheri, ku yi musu wani abu ko kuma ku gutsura musu daga cikin alherin da Allah ya baku, ku ba su. Inna Allaha yuhibbul muqsitin, Allah yana son, wato Allah yana so kuma yana yarda da aikin waɗanda suke kyautata wa mutane, saboda ku kyautata musu. To wasu a cikin tafsirai zaka samu sun fassara wannan da adalci. To adalci kam ai dama Allah Ubangiji ya faralta shi akan musulmi tsakaninsa da kansa, tsakaninsa da Ubangijinsa, tsakaninsa da manzon Allah da sauran annaba da waliyai da salihai, tsakanin shi kuma da dukkan musulmi, tsakanin shi da dukkan mutane, musulmi ne ko kafiri ne, duka za ka yi musu adalci. Ba a yi maka, ba halatta maka ka cuce su cikin wata mu'amala ba, ko za ka saya a gunsu ko kuma za su saya a wurinka. Saboda haka, inna Allaha yuhibbul muqsitin. Innama yanhakumullahu anil ladzina qataluukum fid din. Sani dai Allah Ubangiji yana hana muku mu'amala da waɗanda suka yaƙe ku cikin addini, sun yaƙe ku kurum saboda addini. Wa akhrajukum min diyarikum, kuma sun kore ku daga gidajenku.
وظاهروا على إخراجكم أن تولوهم.
Kuma sun taimaki waɗanda suke yaƙar ku ko kuma suna koran ku da gidajenku.
ومن يتولهم فأولئك هم الظالمون.
Wa man yatawallahum, duk wanda yana jibintar lamarin waɗannan, duk majibinci gare su, wanda ya jibince su kuwa, waɗannan su ne azzalumai. To alaka a musulunci tsakanin musulmi da musulmi, an sani dai kullul muslimi alal muslimi haram maluhu wa damuhu wa irduhu. An sani dai musulmi ɗan uwan musulmi, al muslimu akhul muslim, la yazlimuhu wa la yakhzuluhu, zuwa da ƙarshe. Duk waɗannan an sani ai. Musulmi da musulmi kan abu ɗaya, mutum ɗaya ne. To amma kafirai a tsakaninmu za mu duba. Kafirai a zamanin Annabi sallallahu sun kasu kashi biyu. Akwai kafiri wanda yana ƙasar kafirai, yana nan wato kafiri ne a cikin al'ummun kafirai. Wannan ɗaya. Akwai kuma kafiri wanda yana da ahadi, wa'adi a tsakaninsa da musulmi a cikin garin musulmi. To, duk kafirin da babu tsakaninmu da shi wani ahadi ko wa'adin zaman lafiya, kuma ana cikin yaƙi, wannan kafiri babu wata mu'amala tsakanin shi da musulmi. Akwai kuma kafiri wanda yana da ahadi, yana da wa'adi cewa an amintar da shi, an ba shi izini ya zauna cikin ƙasar musulmi. Wannan in dai bai canza ba, yana nan akan ahadin, ba za a yi masa, ba za a hana shi haƙƙin shi ba, ba za a zalunce shi ba, za a yi masa komai. In ya kai ƙara ma za a yi mishi adalci cikin duk abin da ake yi. Akwai kafiri kuma wanda yana nan kafiri kuma yana ƙiyayya da musulmi. To babu shiri, babu wani wata jituwa tsakanin shi da musulmi. Allah bai ajiye mana wata ƙa'idun lalle mu kawo shi kusa ba. Shine lokacin da ana Madina da abun yayi tsanani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi me? Ya rubuta wata takarda wa ana ce mata Wathiqatul Madina. Muna ce kullum da ina ma da shugabannin musulmi a yau za su ɗauki wannan wasiƙa, da ita za su yi mu'amala, su rubuta ta, a tabbatar da ita kuma a zartar da ita. Cikin wannan wasiƙa, Annabi ya nuna cewa Musulmi ga baki ɗayansu, dukkansu bakinsu ɗaya, jininsu ɗaya, mutuncinsu ɗaya, haƙƙinsu ɗaya, ba wanda zai taɓa su. Wanda ya taɓa ɗaya a cikinsu ya taɓa kowa da kowa. Wannan musulmi kenan. Sai kuma waɗanda suke tare da musulmi, wannan ya haɗa muhajirin da ansar. To sai kuma waɗanda sun shiga alkawari na musulmi, suna zaune tare da su, ko Yahudu ko Nasara, su ma baki ɗaya a gabansu, tsakaninsu da musulmi sai zaman lafiya. To idan wani masifa ta zo ko kuma wani maƙiyi ya zo ya afka ma musulmi, wa'annan abin da ake nema daga su waɗanda su ba musulmi waɗannan, kada kurum su taimaki, ba ce su zo su taimake mu ba, a'a, kar su taimaki maƙiyin mu ɗin wanda ya kawo mana hari. Domin duk mutumin da ya taimaki maƙiyin musulmi akan musulmi, ko kuma shi kanshi ya yi ta'addi akan haƙƙin musulmi, ko kuma ya yi ta'addin hana shi ga gudanar da ayyukansa na ibada, ko kuma ya yi ta'addi a kansa na ƙaryata addinin da yake kai a fili a gabansa, wayannan duka ba su da alƙawarin zaman lafiya. To waɗancan a lokacin suna ɓoyewa, ba su fito fili suna ce su ba sa so musulmi, ba sa so annabi ko abin nan ba. Yahudu waɗanda suna nan a cikin Madina da kuma wato wuraren su Quraiza da Annadir da Qainuqa. To waɗannan duka dai suna zaune lafiya. Lokacin da suka fara canzawa ne aka kore su, aka kai su wato Khaibar. A zamanin Sayyidina Umar kuma sun fara kulle-kulle, ya kore su daga gaba, daga Khaibar izo da Qawajil Qura da makamantansu, duk ya kai su Sham. To suna nan ƙasar Sham har kuma daga baya canje-canjen zamani ya kore su ma sun shiga duniya, har suka je suka gamu da azabar duniya ta hannun Hitler, ya ƙone su suna da rai, ya hallaka su. To gashi zamani ya canza, yau kuma suka dawo sun shiga cikin musulmi. To yanzu ma dai a yi hankali da su cikin dai mu'amala, ba abin da za su bar mana. Addini in sun samu dama za su ɓata shi, hali na musulmi in sun ga dama, sun samu dama za su ɓata, ƙasa na musulmi za su iya su ɓata, duk abin da dai musulunci ya hana in sun samu za su halatta shi, za su halatta shi. Saboda haka musulmi ya sani, wanda wato bai yi ta'addi a kanka ba, bai taimaki wanda ya yi maka ta'addi ba, wanda shi bai cuce ka ba, bai taimaki wanda ya cuce ka ba, wanda bai hana ka addininka ba, bai yi sukan addininka ba, sannan kuma bai taimaki wanda ya hana maka addininka ba, bai taimaki wanda ya soki addininka ba. Waɗannan ko kafiri ne, za ku iya ku zauna tare, za ku iya ku mu'amala na kasuwanci da menene duka duka. Batun auratayya ya zo ne akan in kamar suna nan akan addininsu na ainihi, to musulmi zai iya auri ba Yahudiya ko ba Nasariya, wato mace, amma baya halatta ga wani musulmi ya ɗauki ‘yarsa ya ba wani wanda yake shi ba musulmi ba, Kirista ne ko kuma ba Yahudi ba. Don komai ba, ba wai kabilanci ba ne, a'a, gudun kada a ɓata mata addinin da bayan ta kasance musulma a zo a same ta wayi gari ta zama kafira. To wannan shine abin da musulunci ya hana.
إنما ينهاكم الله عن الذين قاتلوكم في الدين وأخرجوكم من دياركم وظاهروا على إخراجكم أن تولوهم ومن يتولهم فأولئك هم الظالمون.
Har wa yau dai duka, innama yanhakumullahu, lalle Allah Ubangiji yana hana ku daga mu'amala, yana hana muku soyayyar wa'anda wato suka yaƙe ku saboda addini, kuma sun kore ku daga gidajenku wa'anda kun mallaka ta kowace hanya, ta hanyar halal, kuma sun taimaki juna akan korar da ku kuma cire ku daga wato gidajenku da garuruwanku, kuma sun hana muku mallakar abubuwan da Allah ya mallakar da su gare ku. Wayannan ne Allah Ubangiji ya hana ku ku yi abota da su. Wato wannan ya zama doka kenan madawwamiya. Allah baya hana ka ka yi mu'amala da kafiri, sai dai kafirin da ya yaƙe ka saboda addininka, Ya kore ka daga garinka, gidanka, da kuma ya nemi taimako a kanka, ya yi bore a kanka har aka kore ka. To wannan shine da maƙiyi kenan. Shi waɗannan kam Allah ya hana ku ku yi muwalati da su, ku yi mu'amala da su. Duk mutumin da ya yi muwalati gare su, to waɗannan su ne waɗanda sun zalunci kansu, azzalumai a wurin Allah, azzaluman kansu kenan duniya da lahira.
يا أيها الذين آمنوا إذا جاءكم المؤمنات مهاجرات فامتحنوهن.
Ya ayyuhal ladzina amanu, wannan an koma kan lokacin da aka je yaƙin Hudaybiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana imla'in wani littafi tsakaninsa da kafiran Makka da sauran waɗanda suna cikin yarjejenansu. Sai na Ali shine marubucin littafi. Aka gama, wato aka gama rubutun takarda, sai ga Subai'a al-Aslamiyya ta zo a guje, ta ce ita dai, don a cikin littafin akwai sharaɗin cewa duk mutumin da ya tashi daga Makka ya zo gun Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko a nan Hudaybiya ko bayan ya koma Makka, a Madina, to mutumin nan wajibi ne Annabi ya mai da shi Makka, ya kai shi wajen kafirai, ko da musulmi ne. To sai Subai'a ga ta nan ta zo, ta ce ita ya manzon Allah ya karɓe ta, ita musulma ce, kuma mijinta shi ba musulmi ba ne, ana ce masa Saifi. To shi dai, wato ita dai ta ba ta son ta zauna da shi. A nan sai Suhail bin Amr ya zo yana ce manzo Allah, to kaga wannan shine farko waɗanda abin da za mu jarraba ka kai, ko za ka iya ka cika mana alkawari ko ba za ka cika alkawari ba. Wannan ne kan da ita ga mijinta.
الله أعلم بإيمانهن.
To shikenan, ita wannan Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cikin wannan tunani ya zai yi, sai Allah ya yi mishi bayanin cewa a'a, ai alkawarin wanda ya zo a komar da shi ya tsaya kan maza ne kurum. Mata idan sun gudu sun zo, to hukuncinsu daban ne, zai zo a gaba cewa ita wanda ta zo gun musulmi ɗin nan, in mijinta ya biyo ta, za a ba shi sadakinsa, abin da ya kashe a kanta za a ba shi, ita kuma sai ta zauna. Wanda ya aure ta kuma shi ma shi kenan zai biya ta sadakin. To idan kuma wata musulma ne ta gudu ta yi ridda, ta gudu ta jen kafirai, to ita ma shi kenan kafiri ya biya sadakinta ta zauna a wurinsa. Wannan hukunci zai zo a cikin bayanin wannan aya da take gabanmu. Wato su kuma wannan shine hukuncin da aka, saboda haka Subai'a ba ta shiga cikin waɗanda za a komar da su ba.
يا أيها الذين آمنوا إذا جاءكم المؤمنات مهاجرات فامتحنوهن، الله أعلم بإيمانهن، فإن علمتموهن مؤمنات فلا ترجعوهن إلى الكفار، لا هن حل لهم ولا هم يحلون لهن، وآتوهم ما أنفقوا، ولا جناح عليكم أن تنكحوهن إذا آتيتموهن أجورهن، ولا تمسكوا بعصم الكوافر، واسألوا ما أنفقتم وليسألوا ما أنفقوا، ذلكم حكم الله يحكم بينكم، والله عليم حكيم.
يا أيها الذين آمنوا إذا جاءكم المؤمنات مهاجرات فامتحنوهن. Ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah da manzonsa, kuma kun yi imani da dokokinsa da littafinsa, wanda ya ƙunshi hukuncin na farko da na ƙarshe da na duniya da na lahira. Ya ku waɗanda kun yi imani da irin waɗannan abubuwa duka, idan wato iza ja'akumul mu'minat, idan mata muminai daga Makka sun bar mutanensu suka zo gare ku, sun ce sun zo hijira, to duk macen da ta bar mutanenta can ta zo ta isa har Madina, ta zauna gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, to lalle ga abin da za ku yi, famtahinuhun, Ku jarrabe su. Wato me jarrabawa? Ku tambaye su, me ya kawo ku? Mun zo hijira. To menene sharaɗin hijira? Sharaɗin hijira dai kana imani ko abun nan. Menene kun zo saboda me? Kar dai ya zamana ɗayanku ta ƙi mijinta ta gudu ta zo, ko kuma ta ga zama a Madina ya fi daɗi ta bar Makka ta zo, ko ta bar inda take ta zo, ko kuma kar a ce wato wannan ta zo ne saboda akwai wani mutum da take so ta zo neman, ko kuma ta zo don tana neman a taimake ta a sha'anin duniya. A'a, duk wannan bai kawo mu ba. Abin da ya kawo mu shine son addinin nan na musulunci, son Allah da annabi da addinin musulunci da kuma bin wato ƙa'idojin wannan addini. Shine ba za mu iya mu gudanar da shi a ƙasar kafirci, muka zo nan Madina saboda musulunci. To wannan shine imtihani ɗin da ake musu. In an tambayi ɗaya ta tabbatar cewa lalle ita ta yi imani da Allah, ta yi imani da manzon Allah, tana son Allah da manzonsa, ta yi imani da muminai, ta yi imani da lahira, ta yi imani da shari'a irin na musulunci, in ta yarda da waɗannan abubuwa, to Allah yana cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama, famtahinuhun, ku jarrabe, in kun same su daidai ne, fa in alimtum muminatin, idan kun san, kun gane cewa lalle sun zo ne saboda Allah, hijira na imani ne ta kawo su, fa in alimtum muminatin, wato fala tarji'uhunna lil kuffar. Can yake famtahinuhun, Allahu a'lamu bi imani, Allah ya san imanin su, amma hukuncin Allah, Allah baya yi muku, wato baya hukunta mutum da abin da yake cin zuciyarsa. Wannan rahamansa ne. Abin da ka yi waswasi da shi ko kuma ka tuna da shi ba zai kama ka a kansa ba, zai kama ka kan da ka aikata. To saboda haka su Allah ya san cewa waɗannan mata muminai ne ko ba, duk Allah ya sani. Saboda haka famtahinuhun, ku yi musu imtihani. Fa in alimtumuhunna muminat, Allah ko ya san imanin su da rashin imanin su. In kun gane cewa waɗannan muminai ne, fala tarji'uhunna ila al-kuffar, kada ku maido su Makka, ko kuma kar ku maido su inda suka zo, zuwa inda suka zo, wurin kafirai. La hunna hillun lahum, su waɗannan mata ba sa halatta gare su, su kafirai da aka bar su can. Wala hum yahilluna lahum, su kuma kafiran ba halal ne gare su ba, ga matan nan ba. Saboda haka tunda Allah ya raba tsakanin har sun zo wurinku, to ku riƙe su, kar ku mai da su, kar ku kuma da su. Wa atuhum ma anfaqu, sai ku biya musu sadakin su. Kowa ya faɗi sadakinsa, sai a biya shi daga baitu malil muslimin, wato gwamnati ita ce za ta biya wannan sadaki na irin wa'annan mata. Wa atuhum ma anfaqu wala junaha alaikum, babu laifi akan ku sauran musulmi, an tankihuhunna, ku aure su idan wato tsakaninku abun ya dace, ku aure su, an halatta muku su. Amma yaushe? Idan iddan su ta ƙare, wato idan idda ta ƙare, a lokacin ne za ku iya ku aure su. Iza ataytumuhunna ujurahun, idan kun ba su sadakin su. Kun ga dai sadakin su, sadakin da yake kansu na kafirai, baitul malil muslimin su suke biya, shi yake biya. Amma aure sabo da za ka yi kuma, a nan kai ne za ka biya. Sai dai in ka zama baka da komai kuma kana da buƙatar aure kuma ana so a tsarkake ka, to za a iya taimake ka. Mutane haka ma za su iya individually, za a iya taimake ka, kuma a gwamnatance ma za a iya taimake ka, saboda wato a rufe maka asiri. Shine a nan Ubangiji yana cewa wala tumsiku bi isamil kawafir, mata kafirai waɗanda suke wurin ku, kar ku riƙe su. In kun ce musu ku musulunta, sun ce a'a, to ku ce musu shikenan ku tafi. Su ma sai su tafi wajen kafirai irin su. Was'alu ma anfaqtum, kuma ku nemi kafirai waɗanda za a auri wasan waɗannan matan da sun fita gidajen ku sun tafi wurin su can, to ku tambayi waɗanda za su aure su, su mayar muku da sadaki. An yi haka, amma kafirai sun ƙi su mayar, sun ce su ba za su mai da komai ba.
وليسألوا ما أنفقوا.
To was'alu ma anfaqtum wal yasalu ma anfaqu, kuma ku nemi abin da kun kashe, wato sadakin da kuka bayar, su ma su nemi sadakin da suka bayar. To abin da ku kuka bayar din sun ƙi su mayar wa musulmi, amma musulmi sun ci gaba da biya. Zalikum hukmullahi yahkumu bain, wannan hukuncin da Allah ya riga ya zartar tsakaninku, Allah ya yi hukuncin wannan tsakaninku, ko musulmi da waɗannan kafirai.
والله عليم حكيم.
Allah ko mai masani ne wanda ilimi ya kewaye da komai da komai, kuma mai hikima, yana yin abin da ya dace, baya yin abin da bai dace ba.
وإن فاتكم شيء من أزواجكم إلى الكفار فعاقبتم فآتوا الذين ذهبت أزواجهم مثل ما أنفقوا واتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون.
To a can da ya ce wala junaha alaikum an tankihuhunna idza ataytumuhunna ujura, ya tabbatar cewa dai babu laifi in ka auri muhajira wanda ta zo da tana garin kafirai, ta zo, ba laifi ka aure ta idan ka ba ta haƙƙinta. Matan kafiran da suke ƙarƙashin ku kuma ku sako su, ku bar su su tafi wajen mutanensu, ko ba haka ba? Kuma ku nemi abin da kuka biya, su nemi abin da suka biya. Wannan shine hukuncin Allah Tabaraka wa ta'ala. Ta a nan ya zo akan idan wata mace musulma, wato ko ta yi ridda ko wani abun nan dai, ko kuma dai an karɓe ta ƙarfi da yaji aka kai ta ƙasar kafirai. Wa in fatakum shay'un min azwajikum, idan ya fita daga hannunku wani daga cikin matanku, ilal kuffari, zuwa ƙasashen kafirai, fa aqabtum, ko kuma wato kun yi musaya da su, fa atul lazina zahabat azwajuhum misla ma anfaqu, to ku ba waɗanda matansu sun tafi nan daga baitul mali, a biya su abin da suka kashe akan waɗannan mata da suka fita daga hannunsu. Wattaqullaha allazi antum bihi, ku ji tsoron Allah wanda kuna imani da shi, Allah da kun yarda da shi, kun yarda da hukuncinsa din, ku ji tsoronsa, ku aikata abubuwan nan duk kamar yadda shari'a ta faɗa.
يا أيها النبي إذا جاءك المؤمنات يبايعنك على أن لا يشركن بالله شيئا.
Ya ayyuhan nabi'u. To wannan magana dai yana da yawa na wannan ayoyin, sai dai mu taƙaita. Ya ayyuhan nabiyyu idza ja'aka almu'minatu yubayi'naka ala an la yushrikna billahi. Idan ya kai annabi kuma, wancan yayi maganan mu'minai gaba ɗayan su, to kai annabi manzon Allah wanda Allah ya aiko ka rahma ga mutane, idza ja'aka almu'minatu, idan mata mu'minai kayi wa maza mubaya'a, ka ce musu bayi'uni ala an la tushriku billahi shay'an wa la tasriqu wa la taznu wa la taqtulu awladakum wa la ta'tu bi buhtan zuwa faman wafa minkum fa ajruhu ala Allah wa man asaba min zalika shay'an fa uqiba fid dunya fa huwa kafaratu lah wa man asaba min zalika shay'an fa satarahu Allah fa huwa ila Allah in sha'a aqaba in sha'a. Ba haka maza sun yi mubaya'a ba? To idan mata muminai sun zo maka suna neman mubaya'a, ka yi musu mubaya'a. Sharaɗin wannan bai'a da za ta tabbata shine Allah yushrikna billahi shay'an, kada su yi shirka cikin magana ko cikin aiki ko cikin ƙuduri, kada su haɗa Allah cikin uluhiyarsa da wani abu.
ولا يسرقن ولا يزنين ولا يقتلن أولادهن ولا يأتين ببهتان يفترينه بين أيديهن وأرجلهن.
To, a taƙaice dai, bai'an nan ita ce kada su yi shirka, kada su yi sata, kada su yi zina, kada su kashe ‘ya'yansu kamar da a jahiliya ana yi, kada su yi ƙarya, ma'ana su faɗa cikin shubha, abin da ya shafi na gaba da baya, su dangana ɗa ga wanda ba uban shi ba cikin da ko nan gaba, baina aidin yanzu ko kuma nan gaba, baina aidihin wa arjulihim, wala ya'sinaka fi ma, kuma ba za su saba maka akan wato wani abu wanda shari'a ta sa masa sunan ma'ruf, wato abu madaidaici ko kuma abu mai kyau. To idan sun zo maka sun yarda da waɗannan abubuwa, za a ce mata ba za ki yi shirka ba, ba za ki yi sata ba, ba za ki yi zina ba, ba za ki kashe ɗanki ba, ba za ki yi ƙarya akan wato dangantakan ɗanki da wanda ya haife shi ba, kuma wato ba za ki faɗa cikin shubuha ga abin da ya shafi ciki ko kuma abin da ya shafi wato al'aurarki, kuma wato ba za ki bari Wani abu na biyayya ba za ki ba, na yarda da waɗannan, ta faɗi haka, to ka yi musu mubaya'a kuma ka nemo musu gafara a wurin Allah, ba sai lalle ka haɗa hannu da su ba. Saboda haka Annabi bai haɗa hannu da su ba lokacin da yana mubaya'a. Haka lokacin da ya wakilta Sayyidina Umar zai yi musu mubaya'a ma, ya ce musu, ni ba zan yi muku sai abin da irin annabin da ya yi muku, zan yi muku mubaya'a da baki, wanda ta karɓa na yarda na yi mata mubaya'a. Haka dai mubaya'ar maza da mata. Saboda haka Shehu Tijjani cikin ɗariƙa ma, wanda lokacin da zai sa mace a cikin ɗariƙa baya haɗa hannu da ita, sai dai ya haɗa hannu da maza waɗanda sun nema, sai a yi musu wannan alƙawarin. Wastaghfir lahun, kuma ka yi musu mubaya'a, kuma ka nemo musu gafara a wurin Allah. Allah ya gafarta musu idan sun taƙaita wani abu ba su cika shi yadda ya kamata ba. Inna Allah ghafurur rahim. Allah kuwa mai yawan gafara ne gare ku ku bayinsa, mai jin ƙai gare ku ku bayinsa. Saboda haka duk abin da ya same ku, ku komar da shi ga Allah Maɗaukakin Sarki.
يا أيها الذين آمنوا لا تتولوا قوما غضب الله عليهم قد يئسوا من الآخرة كما يئس الكفار من أصحاب القبور.
Ya waɗanda kuka yi imani, kada ku ƙulla abota wadda za ta taɓa addininku tare da waɗanda su addininku ba ɗaya ba. Kada ka ce wannan abokina ne Bayahude ko kuma Banasare, ya kira ka ga yin abin da Allah baya so ka bi shi, ko kuma abin ko ya bi ka akan ya aikata shi ma irin wannan cikin addini, abin da addinin shi ya hana mishi ma cikin addinin mu halal ya yi tare da kai ko ba zai yi ba, kai kar ka bi, kar ka ƙulla abota da shi akan irin waɗannan abubuwa. Ya ayyuhal ladzina amanu la tatawallaw qauman ghadiba Allahu alaihim. Kada ku jibinci waɗanda Allah ya fushi gare su. Waladdallin a cikin Suratul Fatiha su ne Yahudu, waɗanda sun san gaskiya suka ƙi shi. Saboda haka Allah Ubangiji ya ɓadda su, ya ƙara musu ɓata, kuma ya yi musu fushi har abada. Saboda haka la tatawallaw qauman ghadiba Allahu alaihim, kada ku jibinci ko ku aboci waɗanda Allah ya musu fushi. Aha, waɗanda sun fidda tsammani daga lahira, sun yanke ƙauna daga lahira, sun tabbatar cewa ba za su samu lahira ba. Shikenan sun yarda, sun yi ƙana'a, sun wadata da duniya, za su bi duniya kurum, ba ruwansu da lahira. Qad ya'isu min al-akhirati kama ya'isa kuffaru min ashabil qubur, kamar yadda kafirai sun fidda tsammani cewa daga rayuwar waɗanda sun mutu. Haka kafiran Makka sun ɗauka in mutum ya mutu, ai shikenan. Har ma suna misali, saniya in ta mutu ba za ta ji zafin abin nan gatari ba. Ana yanka namanta, ana fasa ƙahonta, ba abin da take ji. In ka mutu ba komai. Haka a aƙidar wasu. Wannan aƙida ce ta jahiliya, amma ta shiga cikin mutanen mu musulmi ma suna faɗa, albagara kam matat ma ta salfas. Ko me suke cewa? Saniya in ta mutu dai, to ba za ta ji zafin gatari in ana yanka namanta ba. To wannan aƙida ba tamu ba ne, ba ta musulmi ba ne, amma ta shigo cikin harkar mu na duniya. Ana nufin dai in abu ya wuce misali, to ba ruwanka da shi, sai dai ka yi ƙoƙari ka fuskance shi. Komai ya yi wuya, in ya wuce misalinsa, to sai ka fuskance shi. Maliki yawmiddin, iyyaka. Allahumma salli ala sayyidina.